24. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yadda al'ummar gari guda suka tserewa hare-haren Boko Haram a jihar Sokoto. Amma kafin kawo muku cikakken yadda rahoton yake, jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan idan wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka. Don Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da haƙiƙanin yadda rahoton yake. Da ɗumi-ɗuminsa, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yadda al'ummar gari guda suka tserewa hare-haren ƙungiyar ta'addanci na Boko Haram a jihar Sokoto. Rahotanni daga garin Tozai a ƙaramar hukumar Isa da ke jihar Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya na cewa baki ɗaya al'ummar garin sun tsere zuwa jihohin maƙwabta saboda hare-haren 'yan bindiga da kuma duk da suka addabi yankin. Rahotannin sun bayyana cewa a 'yan kwanakin da suka gabata 'yan bindigan suka hallaka mutane da dama tare da sace wasu, ciki har da wata amarya. Wani mazaunin garin na Tozai da ya nemi a sakaya sunansa ya shaidawa jaridar BBC cewa a baya-bayan nan 'yan bindigar suka sace mutum 10 tare da halaka bakwai a garin. Ya ce a yanzu duk baki ɗayan mutanen garin sun gudu saboda hare-haren 'yan bindiga, inda wasu suka koma garin Isa, wasu kuma suka koma Zamfara. Akwai wanda suka koma jihar Ondo, wasu kuma sun gudu zuwa yankin Auchi da ke Edo. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku daure ku danna mana alamar liking, kuma ku yi comment ku faɗi albarkacin bakinku dangane da al'amarin da ke faruwa a ƙasa ta Najeriya. Muna godiya.